Jiya da yamma mun tashi da cewa an yi dambe tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Dogon Kyallu. An tashi rafali na santara na tsakiya Femi ya kama hannu bai ba da kisa ba, rigima ta kaure tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Femi. Muka tsaida coach ɗin a arewa ya ce shi bai yarda ba, an yi ture. Amma ni a lokacin da ake abin nan wallahi ban gani ba. Muka tsaida, muka nemi manya daga cikin wannan competition ɗin, muka ce musu su duba Allah, su duba Allah, su duba tsakanin coach ɗin da sa su Mamman Ɗan Sanyin na su Nura su Kwarkwada, muka ce su duba Allah su je su yi hukunci. Dukkan su sai suka ki duba Allah, suka tsaya suka yi charko charko, suna jin tsoron idon mutane. Bayan an fita an tafi an tada hayaniya, ni na je bidiyo, na duba bidiyo, na je an sa wannan hoton a babban talabishin, na gani, na ƙara duba, an sake dawo min da shi a suro, na duba na gani. Shi Autan Ɗan Bunza shi ne ya tafi rataya, da ya tafi rataya ya buga wurin ya fito, shi abin da ya riƙe ya sa shi hannu ɗaya ya masa makata, ya masa kwaf kwaf kwaf, kafin nan ya riga ya mutu. Kafin yana ƙoƙarin ya sare, Dogon Kyallu ya bi shi ya ƙara masa. Don haka dambe, idan har za a ce wannan damben ba kisa ba ne, to a daina dambe. Da haka kisa ya tabbata, Autan Ɗan Bunza ya faɗi, ya faɗi, sai ya yi haƙuri. Allah ya kai mu baɗi ko kuma Allah ya kai mu wasa na deputy gwamna. Da haka Dogon Kyallu yana da nasara, an ba Dogon Kyallu nasara. Kuma kowa ya yi haƙuri, kowa ya haƙuri. Mutum ɗaya ne zai rage bai faɗi ba, ɗaya ne. Duk yadda kake son mutum, ɗaya ne zai rage bai faɗi ba. Dole sai wani ya yi baƙin ciki, wani ya yi farin ciki. Wani ya kuma mu duba, ba mu kaɗai ba ne muke kallon wasan nan ba, duk ƙasashen duniya suna kallo. A mazajen Turado, mutane da suke Turai sun yi comment, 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 comment cewa lalle ne Autan Ɗan Bunza ya ɗauki haƙuri, ya riga ya waɗi, ya yi wasa, ya yi abin da ake so, Allah ne bai bashi ba. Kuma wasu su ce ai mun ba ma sa'ansa ba ne, ba ma sa'ansa ba ne ba. Allah ya riga ya ba wancan nasara, kawai a yi haƙuri, a yi haƙuri. Da haka Allah shi ba mai rabo sa'a. Kuma daga waɗansu baby ka ɗaga hannu, wasa ya ƙare.